Salamu alaika, salamu alaika. Salamu alaika, salamu alaika. Aya wajuju aya wakilo ka karaban ilhama, in saka baitocin gama cancancan da yayi ikama. Inda ba alkebla ya tsarkake tsarkinka. Gaba na haske kaman ikilasi in mace a cikinsa, ka bar ni ɗaukin nan da kake mana karkabar ni na kasa. Idan na kudurta kawai a ce zo ka ɗauka. Ya mafiya duka kullum kai ka kalla mai roƙonka, ka bani tasiri a zukata in cire musu shaka. Ka sani jerin mazajen nan daga sun faɗa za ka aika. Dan tajallan hasken nan da ya zo na minka ilaika, kwaso salatin nan na azal da ka yi shi yanzu kalinka. Ga wanda shi ne taska kuma mabuɗin taska. A saka da abin da ya ƙini ke muradin samu, ma'ana azimawa su katil kullil ula mafakar mu ita tsayar jama'i. Kuma ta bani sifika Nana. Isa girma kadari duka rabbana ya baki, zato ko yaƙini ba mai yin musun matsayinki. Jini da jikinki manzan Allah aka ɗauka. Sallama ga mafificin haske uban albarka, sallama ga adan zamanin tanadin guzurinka, sallama da karimin akramu bambarin shu'uraka, sallama ga buwayar yanzu da da tana hannunka, sallama ga na farko ba ƙarshe cikin farkonka, sallama da kabirin mai asgar dole a bika, sallama ga nabiyin zahidu ka wadata da kanka, sallama ga jalilin duzu huɗu yana goshinka, sallama ga nabiyin lil abrar babbar harka, sallama ga nufin kudura magana shirinsu cikinka. Salamu alaika to ga nazir na gaishe ka. Baka da war haka ya jagoran kauludu sun san ka, hakan ya ja ni nake mamakin yanda kaunu ta jika. Amma ba mamaki cikin buwa ya taka. Dama kai ne dalilin farkon fara tsara halitta, don a nuna ka aka shirya shirin da du ya gabata, don a san matsayinka da mazanin matsayinka. Kan jikin aka zo da buwayar wanzuwar darajarka, haka gayawa kowace alam don su san da zamanka. Shi yasa annabawa in suka zo suke shelarka. An jalawal ya na saman komai dalilin kulle, saboda kai aka raya halitta don su samu husuli. Shi yasa yau mal alaftu sai ka bayyana kanka. Magana ke tun gabanin Adamu da akwai haskenka, da ya samu nan ta cikin zatin Allahu wanda ya yi ka, ya aje ka gabansa yana ta yin kallonka. Ta kokana ta kaɗaita buwayar ainihin asalinka, ka samu daidaito da abin da ya zamo aininka, ka samu yaƙinin cewa an same ka. Ka wanzu kai yi fana'i har ka fito ka koma cikinka, su Sunanka ya yi kama da abin da sufar jikinka ta ɗauka. Ka kore biyu ta kasa ɗaukan lamba biyanka. Daga nan aka fara hijabai don rufe matsayinka, kai abin da ka yi a cikinsu ta yanda ba mai biyo ka. Wa ma zai biyo ka bayan ba hanyar biyo ka? Sai aka yi nufin samar da abin da ba shi a saiti, komai da komai ya samu cikin kudurar ilahul baiti. Da wannan hasken da shi ne asalinka. Aka fara kaddara Adamu domin fitar da jikinka, kai musu sufa da irin sunan nan naka. Mimun ha'un mimun dalin ɗin da wamarka. Aka kage Adamu kafin ransa ya jingina da jikinka, ya samu hoto kafin aikin da ake so ya ɗauka. Sai aka ba shi abinka wanda Rabbu ya baka. Sai ya hau aiki har ya samu hawa alfarmaka, suka shiga jannatul firdausi gidan ni'imarka. Aka yi abin da aka sha'ani akwai wata sarƙa. Daga nan sai ya yi goron hawa domin suruhi, ta ɗausare ajiyan nan da aka ajiye ta a sirri. Dama kan ne dalilin samun su barka barka. Tafiya tana tafiya aka haifo shi su bashi da sani, ma bayan yadda aka saba a cikin kiwani, a nan aka gane akwai babbar harka. Ya zahirin daga nan ne sai ka fara zaga garinka, kana ta juyawa a mahaifa wacce ba ta sharka, kana biyo zamanin domin cikar sharaɗinka. Kana ta zazzagawa sai ga ka a Isma'ila, aka yi wata dirga-dirga domin ya samu fadila. Kuɓuta ce ta yi musa aiki ya rayu da ranka. A kwana a tashi sai Ibrahim ya ɗauka, har ka ba shi salama ran da ya haɗu da dabar shirka. Baka bar sa ba sai da ya gina ma daularka. Barka ka dai ga kanan aklabu har ka zo a kusayu, barka ka dai na cikin fihirin al'amuran zil'ayu, barka ka dai tasirin galibin mudirka ya san ka, barka ka dai ɗan maliki da kabir sun waye ka, ya arziki na umai mata alfaharin kina na alaika. Itadi ya yi murna su ma'adu sun ji ɗumanka, Itadi ya yi yaƙini Adnani ya riƙe harka. Daga nan sai babban baba ya cewa da umma a samu mai matar kirki ma'ana mai himma. Dama da akwai haka lokaci ne ya sauka. Ba jinkiri sai aka yi abin da cikinsa kwai kasaita, haske ya yi tajalli ina maganar annabta. Sai Rabi'ul Awwal ya yi mun ta zo mana barka. Sanni da zuwa ga kanan ka zuwa Rabi'u Abdawiyu, sanni da zuwa Hashimiyu Haramiyu Quraishiyu. Barka da sauka mafi tsarkin na sama mafi alfarma, barka da sauka mai babban birni Iyasil Umma, barka da sauka nagartacce tatacce mai himma, barka da sauka mai tuta shirya rumfar salama, barka da sauka ya gatan aiki Baiti nake ma barka da sauka ainihin ainihin ni'ima da salama. Ka yarda na ganka cikin siffar girmanka. Su ma abota makami sun san za a zo da jikinka, tun a shelar da annabawa suka cewa da akwai ka. Shi yasa na ce kowa da kowa ya san ka. To ga ka ka zo a babullahi mumidu mai riƙe sirri, magudanar sirrin Allahu kai ne zuljahi. Ka kwaso aikin da babu wanda zai iya ɗauka. Kana da komai irin na mutum, wane mutum a isarka? Kana da ‘ya'ya bakwai ga mata 11 a gidanka, amma Allah ne ke motsi a jikinka. Cikin kowane zamani shi rayayye ne, kowane hali da kowane tayam shi wanzaje ne. Ko babu jikinka akwai jikin haskenka. Ba duwatsu ko tsirrai wanda ba su kiranka, ba ruwa ko iska wanda cikinsu ba yanayinka. Akwai ka, akwai ka, akwai ka, akwai ka. Sama'u da ‘yan ƙasai aikinmu bi ta yabanka, saman da ƙasai ba su da aiki sai kiran sunanka. Dole ne a faɗe ka kuma dole sai an soka. Babu mai iya ja da zubin ƙadarinka kowa ne ne, babu mai iya yin musu da isar ka ko sheɗan ne. Jadidul kai ne ba ta waya a cikinka. Dukan hawalamu mun shaida ta karamatu kai ne, Rabu ne ya naɗa ka ajal bayan ka ba wani wane. Kowa kolo ne mai bara a gidanka. Wahidi, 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 annabi wahidi, allazi wahidi, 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 annabi wahidi, annabi biza, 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 annabi har cikin rabzul Madina, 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 annabi Madina, annabi dan Allah, dan Allah, dan Allah, annabi dan Allah. Mudansir, muzammir koina an baka, ka kaɗai ne mai girman kadarin da ba na biyunka, a barwa isar ka kwarjinin girmanka. Ya salimal kalki ka duba abin da ke kirjina, zafin ƙaunarka ne ke gigita min yanayina. Ka tausaya a gare ni ruhina ya rayu da naka. In ka bar ni da kunci zan mutu ya ra'uful kauni, rahama ka ba ta take za ta ishe mu har mai rauni. Ka ban sunan